Shay'an. Cewa abu ya daɗe bai nuna ya ɓata wannan abun ba, ba zai yi ba. Yanzu lokacin da za ta tashi alƙiyamar ba mun imani da shi ba? To amma ba saurare kawai muke ba? Ai tsawonsa bai sa a ce to bai zo ba. A'a, ba zai yi ba. In kuntum sadiqin, sai suke cewa in dai kun zama masu gaskiya cewa alƙiyamar za ta tashi haƙƙan, to yaushe ne ku gaya mana lokacin, kuma ya za a yi, ta yaya za ta tashi? Kaga yana daga ai irin wannan wautar tasu, saboda me yasa su suna ganin alƙiyamar ma kamar a duniya za ta tashi, kamar suna nan a haka kawai za a ce ko ga alƙiyama can tana tashi a can. A tun ba haka ba, yanzu a wani wurin ba ta suke wa idza tutla alaihim, ta ake wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ma kana hujjatuhum illa an qalu tuna bi abaina in kuntum sadiqina. In ana karanta musu ayoyin Allah, sai Allah ya ce sai su ce wa Annabi Muhammadu, to tunda ka ce za ta tashi alkiyama, to a zo da iyayenmu, in dai gaskiya ya tashi alkiyama, a taso su yanzu mu gani. To sai ake tashi alkiyama za a yi. Kaga ba magana wannan ba wauta ba, dama ba ce aka yi a nan duniya za ta tashi alkiyama ba, za a mutu gaba ɗaya sannan a tashi. To ku ce a taso muku da iyayenku shine nuna alamar tashin alkiyama. To ai dama ba a ce in an mutu za a, kuma a ina shi mai magana ya taɓa cewa in an mutu za a dawo? Shi bai taɓa gaya muku haka ba. Wanda ya mutu ya tafi kenan. Tashin alkiyama shine zai tashe shi. To me za ku ce a zo muku da iyayen? To wannan tambayar ga kafirai kenan. Amma akwai waɗansu abubuwa irin da su kuma suna nan ɗan ƙasa ƙasa, ba na kafirai ba ne, na masu imani ne, su ma sai su guji wannan ɗin. Kada ka ringa cewa addu'a ko da yaushe fatahin zai zo. Ai, ka bar wa Allah, ba Allah kake roƙo ba, ba shi ya ce shi ne mai amsawa ba? To ka bar wa Allah yaushe ya ga zai kawo maka. Kai dai ci gaba da matsa, kar ka daina. Yawwa, to amma cewa yaushe ne, yaushe ne, ba naka ba ne ba, ba na ainihin zaunanne ba ne ba. Saboda duk wanda ya yi addu'a da ya kamata, idan bai ga abin da ya gani ba, to abu ɗayan biyu uku ya faru. Ko dai shi bai yi abin da yanda Allah zai ansa ba, ko akwai yanda mutum ya yi ba yanda ba za a amsa jin shi ba. Yana daga ciki abin da ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallama ke cewa mutum ne ya ci haramun, ya kuzuri da haramun, ya da haramun, kuma yake cewa ya rabbi, ya rabbi, fa anna yustajabu lahu. Kaji wannan kenan? Ko kuwa a mutum ne din ma a ce lafiya lau, kana istighfarin ka domin kana daidai ba daidai ba laifi, kai ta addu'ar ka ga ba amsa maka ba. To ai la'alla abu na biyu ne ya faru. Menene shi wanda ya faru? Abin an ansa maka, har ma kai ya zo hannunka baka sani ba. Eh, to addu'a kake yi Allah ya kawo maka naira miliyan 1 mai ƙaramin makogwaro misali, wanda yana ganin wannan ta ɗan ishe shi jari. To shi kenan, yana ta addu'a, yana ta addu'a, ashe da ya yi daidai wani wuri, wani abu zai zo ya soke shi ko ya buge shi ko ya kaza. Wannan abun idan ya faru, naira miliyan 2 ba za ta yi maganinsa ba. Ita ɗaya da yake nema wannan, to biyu ba za ta yi maganinta ba. Wannan addu'ar da yake, sai aka ce, a to ai wannan abin da yake nema ga abin da ya fi masa, sai aka kau da shi daga barin wannan asarar da wannan abin. Ko kuma mai ciniki ne, ɗan kasuwa ne, wata asara za ka tafka, kai kuma ka ta addu'ar ƙaruwa jarinka na miliyan kaza ya zama kaza, ashe wata asara za ka tafka baka sani ba. To addu'ar da kake Allah ya ansa, sai ya kau da asarar. To wannan ba ka samu ba? To ai kaga ya zo hannunka abin baka sani ba, samun ya zo baka sani ba. To abu na biyu kenan. Idan ko ba haka ba, to za a aje maka shi a inda za ka fi son shi, inda ka roƙi Allah daidai. Wannan shi ne. Haka rashin karɓuwar addu'a ɗayan biyu ne, ko daga shi ne addu'ar, kamar yadda ma wani hadisin ya zo yake cewa ud'ullah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah sanda kake addu'a, ya zama bakinka na nema, zuciyarka na kallon wanda kake nema a wurinsa, Allah kenan. Kana kallon zatin, shine mai iya yi, shine mai ƙarfin da zai iya maka, shine in yayi ba mai cewa a'a. Kana ta wannan, kana kallon azama ta Ubangiji, kana roƙo da bakinka. To wannan shine addu'a cikakkiya.
Sai ya ce fa inna Allaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahi. Dan Allah baya amsar addu'a ta daga zuciyar wanda shi gafili ne. Sanda kake addu'ar kuma karikitai ne a zuciyarka, ba Allah ba. Ko ma wasa kake yi ma, kana wasu abubuwan daban wanda ba ma so yake ba, kuma a sannan kake addu'a, Allah ba zai karɓa ba. To kaga wani lokaci karɓa addu'a daga shi wanda ya addu'an ne, wani lokaci kuma a'a, bai san an amsa masa ba. A duniya din ma kanta za a baka din, amma baka sani ba. Wani lokaci kuma an dan jirkinta maka ne, shi ma jinkirin da hikima. Allah fa sunansa alhakimu, ko baka ga haka ba ne, baka san haka ba? To shi ko alhakimu ba yana yin abu da hikima ba ne? To in ba a baka ma ba, to da hikima ka kaddaro ka kallo shi a alhakimu din. To shine wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Me in haka ya daina? Wanda dai zai iya yin wannan, ya zama cewa ya ringa cewa yaushe yaushe, kuma ya zama ita wannan yaushe din tasa bata zama aibi ba, shine irin wanda shi ya duku babban da neman yardar Allah ba abin da yake yi. To kullum yana sa ran yaushe Allah zai saukar min da yardar tasa. Wannan babu laifi. Sauraron kullum rahamar Allah kake yi, yaushe zai saukar, saboda ka kagu ka shiga cikin yardar tasa, ko wani abu ya bayyana a gare ka na zaƙin imani, ka kagu, wannan daidai ne. Dan wannan ce aka yi maka gudu wajen nema. To wannan ba wani abu ba ne. To.
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Sai Allah ya ce su waɗannan masu cewa yaushe ne yaushe ne tashin alkiyama za ta zama, ma yanzuruna, ai ma yantaziruna, inji mai tafsiri, ai ba abin da suke saurare illa sayhatan wahidatan. Ba imani za su yi ba ya Rasulullahi, abin da suke sauraro kawai saiha, shine ƙara a busa ƙaho, shikenan. Wahidatan la saniya laha, busa ɗaya mai busa zai yi, ba zai ta biyu ba. Me zai faru? Wahum ya khasimu. Kuma za a yi ta ne wannan a lokacin da ya khasimuna, suna cikin jayayya akan alkiyama ba za ta tashi ba. Kawai sai mai ƙaho ya busa, kawai gashi ta tashi ba. Kuma sai ne ko kuma wa hum yakhasimuna, tunda ai idan mai ƙaho ya busa ƙaho, kafirai da kai za su mutu, kowa ma mutuwa zai yi a wannan busar dai ta farko, ai tafiya za ta yi da kowa. To za ta tashi ne bayi wahum yakhasimuna, suna cikin hayaniyar rayuwa. Shine shi yasa ya tabbata a hadisi na Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkiyama ba za ta tashi ba sai yayin da ya zama mai tatsar hantsa ta saniya yana tatsan nono, ya tatsa bai ɗauka ya kai baki ba, ta tashi da shi. Ko kuma warrajulani ya tabayi'ani, mutum guda biyu suna ciniki, nawa wannan kaza kasa, ya ce to za ta tashi kafin su gama cewa wannan ya ce ya sallama, ko kafin wannan ya biya, ko ya biya kafin ya karɓa, fit alƙiyama ta tashi. Wa hum yakhasimun, bayi suna cikin hidimarsu, Allah zai tashi alƙiyama. Shi yasa a yanzu da kake ganin kamar wai kamar yanzu duk ana zaune lafiya, duk ba abu ya tashi, kamar ba za ta tashi ba, to waɗanda za ta tashi akan su ma su ma hakan za su gani. To ka sani din ma ko kai ne a yanzu? To ai ba sani, tunda ba a yanka mata lokaci ba, ba a yanka mata lokaci ba. Abin da ake so dai kawai shine kai shirya, koyaushe ma aka busa shikenan ka tafi din. To ba ka san inda zaka ba? A wanda bai san inda za shi ba shine ba ka kai ba ka san inda zaka ba. Akwai wanda abin da yake ɓoye a wajen mumini wanda bai sani ba a ranar alkiyama babu shi, gashi duk ana ta faɗa. To wanda ya san inda za shi da lungu lungu da kwari kwari, shikenan, ba sai ka riƙi kayayyakin guzurin wajen ba tun da ka sani. Wa hum yakhasimun.
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Fala yastati'una tawsiyatan, idan alkiyaman nan ta tashi, fala yastati'una, ba za su samu damar yin wasiya ba. Ba za su samu ko da kalma ɗaya sanda za a yi busa ka ce to ai bari in a babu bari in Kalmar nan bari in wannan abin da zaka faɗa na gaba ba za ka same shi ba sai a lahira za ka bayyana. Iyakar taƙewarka kenan. La yastati'una tawsiyatan. Duk waɗanda alƙiyama su ta zo, wanda alƙiyama za ta tashi a kansu, sanda za ta tashi ba za su iya yin kowace irin wasiya ba. Tawsiyatan, kowace irin wasiya, walau bi kalimatin, ko da kalma. Shi yasa ya tabbata hadisi na Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk babu haƙƙi na, yana daga haƙƙi na musulmi da yake so yi wasiya, kada ya sake ya yi kwana biyu, dare biyu ya wuce bai zama wasiyarsa tana rubuce ba a ƙarƙashin matashinsa. Yanzu ko yanzu da ka kira ko 'ya'yanka ko waɗansu yaranka kana musu wasiya, sai lafiya ka, "Alhaji, lafiya dai?" Saboda to ai ba a saba ba, ba a saba cewa hakan ba. Amma to hakan take, tunda wannan dare biyun wata ba za ka gana uku ba. Ko yaushe kullum dare biyu, wata rana ba za ka gana uku ba. Kullum ba za ka gana ɗaya, na biyu, ba za ka gana uku ba. Yanzu kana ta ganin na huɗu, na biyar, na shida, na tara, na 10, to akwai wani wanda yake na gaba da an ƙirga ɗaya, biyu, na uku, a wani wurin za ka waye gari. Fala yastati'una tawsiyatan, ba za su iya yin wasiya, wala ila ahlihim yarji'una, kuma ba za su iya komawa zuwa gida ba. Ba maganar wato sun fito daga gida, wani da wannan fitar da ya za ta shi alkiyama ba zai koma ba. To ba sai tashin alkiyama ba, da yawa maudu'in komawa gida, duk wanda ya fita gida yana nufin to sai ka dawo. Ita ma ko iyalinsa ko ƴaƴansa ce, "Allah a da lafiya," ba haka ake cewa ba? Ko ƴan uwanka ko ƴan to Allah kiyaye, a da lafiya, ko an san sai ka dawo. To mutum nawa ne ya fita bai dawo ba? To kullu zi gaibatin ya'udu wa ga'ibul mauti la ya'udu. Haka mai waƙa ya ce, wa kullu zi gaibatin ya'udu wa ga'ibul mauti la ya'udu. Duk wani wanda ya faku ya tafi baya nan, kuma zai kullo a gan shi, zai a gan shi, zai dawo. Amma wa ga'ibul mauti, wanda mutuwa ce ta ɓar da shi, ya zama ta tafi da shi, la ya'udu, shi ba zai dawo ba. To fala yastati'una tawsiyatan, waɗannan ba za su iya, waɗanda mutuwa ta riske su ko wasiya ba za su iya ba. Wala ila ahlihim yarji'una, kuma ba za su iya dawowa cikin gidajensu ba. Saboda haka dan uwa, ka zama kullum kamar cikin wasiyar kake, kana gyara ita wasiya. Ai gyara ne, a bawa na kaza, a bawa na kaza, watakila wani abu yana kanka, watakila wani abu naka ne, watakila wani abu. To duk kullum ka zama kana cikin wannan kawai. Kuma babban wasiya shine kana ka ringa gyara kanka kawai, ka zama kana da sulhu tsakaninka da Allah kowace rana. In ka zo da daddare zaka kwanta, wasiyarka ta farko ka tsaya ka duba ka ga me a kanka na Allah, me a kanka na haƙƙin Allah, me a kanka na haƙƙin mutane. Tsaya tsaf ka ga a yau me na taɓo, na faɗa cikin hurumi na halar Allah. Shikenan, maza maza gyara, ka je ka istighfari, ka tuba wa Allah tuba sahihi. A'a, ba haƙƙin Allah na taɓa ba, haƙƙin wasu mutane na faɗa. Shi kuma wannan waye da waye? To da ka waye gari shine irin wannan ma, idan ka ji hakan ka ɗauko takarda ka rubuta. Dan wannan kwanciyar da za ka yi, ka ce in ka waye gari ka bayar ko ka bashi, ka san za ka waye gari, to kuma ba wanda ya sani sai kai. To saboda haka da abin da yau sai ka rubuta. Wannan shi ne wala ila ahlihim yarji'un.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Wa nufikha fi suri, Allah ya ce sai ai busa a ƙaho. To wace busa ce wannan? Busa ta biyu kenan. Ita inda ka ji an faɗi saiha, kamar yadda aka ambata a baya, tsawa ɗaya ce kawai, fa izahum yakhasimun, sun mutu suna cikin hayaniyarsu, za ta tafi da su wannan tsawar. To kuma busa ƙaho fa, shi ma busa ƙahon guda ɗaya ne. To da tsawa da busa ƙaho daban-daban ne. Da yawa inda ka ji an ce Alƙur'ani za a yi tsawa ɗaya sai gashi a mutu, da kuma cewa za a busa ƙaho a mutu ko a busa ƙaho a tashi. To da yawa za ka ce, kaka ce duka, da yawa da tsawa da ake faɗa saiha da busa ƙaho duk abu ɗaya ne.
Sai dai a lalabi ita tsawar wacce ce, ta farko ce ko ta biyu kenan, kamar busa ƙahon na ɗaya ne ko na biyu, amma duk ɗaya ne. Amma wani lokaci tsawar ba kowa ake yi wa ba, ana yi wa waɗansu ne don a halakar da iya wasu daban. Fa iza hum khamiduna da ake faɗa, waɗansu za a yi musu sai su mutu su iya su. Amma akwai tsawa ta busa ƙaho, ita ce muke ciki yanzu. Mun yi ta ɗaya cewa fa iza hum yakhasimuna, wannan ba masu jayayya ne kaɗai za su mutu ba, kowa ma zai mutu in an yi wannan tsawar. To in haka ne, menene jami'i wanda wata rana a ce busa ƙaho, wata rana a ce tsawa? To shi mala'ikan wata ran tsawa zai yi, tsawar ce zai yi, ko kuma busa ƙahon? Aka ce a ai abu ɗaya ne, shi ƙahon dai shi za a busa. To wannan ƙahon shi ne zai bayyana kamar tsawa wanda zai ɗauran mutane. To kaga in an kira shi da tsawa, busa tsawa ita ce dai ko in kuma aka kira busa kadai, to ƙasar da tsawa a ciki ba a ambata ba ne dai. To Allah ce nufi fi suri, sai a yi busa ga ƙaho, sai aka yi bina lil majhuli. Amma a wani wurin mun san wanda zai busa ƙahon shine Israfilu, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa za a yi busa guda ɗaya wadda ba za ta bar duk wani mai rai a bayan ƙasa ba, sai kuma a sake busa guda ɗaya wadda duk wani matacce shi ko ba za ta bar shi ba sai ya tashi. Subhanallah. Waccan busar da aka yi la tubqi hayyan illa mata, wannan kuma la tubqi mayyitan illa qama. Duk wani matacce wannan busar duk a inda yake, a cikin cikin kura kake, mata cinye ka ko me, sai ka tashi. Ko a ina kake sai ka tashi. Wanda ya busa aka mutu shi zai busa kuma a rayu. Allah ce fa iza hum, sai ga iza fujaiya, ga fanan ma kuma ta sauri, da busar da zai yi da tashin da za a yi duk tare za a yi. Kai, a kiyaye fa Allah. Iya kai dan adam, kwakwalwarka iya abin da yake zagaye da ita wanda zaka iya sani na sha'anin Allah, shi wannan ya ishe kama ban mamaki. To bar abin da baka sanin ba kuma. Harkar mutuwa akwai ban mamaki wani iri da mutum ya tsaya zai tsaye gani. Yanzu misali, mun karanta mun sani a cikin Alkur'ani da a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lalle mun karanta cewa mala'iku na zuwa wajen wanda zai mutu. Mala'ikun ma kala-kala, waɗanda shi mai ɗaukar ran zai turo su su zo. In mumini ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana su zo da farin yanki wanda an ɗauran za a sa mai ƙanshi kaza kaza haka ana yi, ana matsoran a hankali har ran ya fita. Har Allah yake cewa su ce wa ran: "Ya ayyuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya." Yake wannan rai mai nutsuwa da Allah, to lokaci yayi da zaki koma wajen Ubangiji naki yana mai yadda da ke. Allah samu ne. To kuma idan ba mumini ba ne fa, Annabi ya gaya mana su kuma wadai wasu mala'ikun za su zo, su kuma masu baƙaƙƙama da yadda suke, su zo da baƙaƙen abubuwa da kayan ɗoyi inda in sun ɗauran za su sa. To duk wannan da za a yi, kun san abin da yake faruwa? Zai yiwu ka taɓa gani haka kawai kuna hira da mutum ka yaka ya mutu a gabanka, ko a asibiti wani yana magana ma, wani kuma yanzu aka rabu da shi, yanzu ya mutu a take, ko a yi haɗarin mota ma, kuna cikin motar kuna hira da mutum garau, shi kenan kwakwalwarsa ta yi bindiga ta fashe. To duk wannan abun fa an yi. Shine abin da nake son kai gare mu ka gane wani abu. Lahira, yanayin lahira ba nan ba ne ba. Idan mutum ya mutu cikin sakan ɗaya kuna magana da shi, mala'ikun sun zo ya gansu, duk abin da za a yi an yi a wannan haka ɗin. To a ganin ka kai a kwakwalwarka ya aka yi shi? Kai kaga inda ba ka kai kanka ba ne kenan, ko inda ba za ka kai kanka wannan tunanin ba. Amma duk abin da aka yi din mai gaskiya, abin da abin gaskatawa, manzo Allah ya ce mana za a yi, an yi. Ko a Alqur'ani ma an yi, tunda yanzu gashi nan inda Allah yake cewa manya-manyan kafirai in sun zo mutuwa, mala'iku ya buna wujuhahum wa adbarahum, suna kaza suna kaza. To ai akwai arnan da shi ma minti ɗaya zai za a yi accident ya mutu. To duk sun yi wannan dai mala'ikun kenan. To lamarin ba yanda za ka gane shi ba ne, ba tsarin yadda za ka gane ba ne. An shiga harkar lahira, shi yasa ita kuma harkar ta daban da ta duniya ce. Eh, Abubuwa suna da ban mamaki na Allah na irin waɗannan abubuwan. To sai Allah ya ce dai fa'iza hum min al-ajdasi ila rabbihim yansilun. Za a yi busa guda ɗaya tak. Fa'iza, a take da yin wannan busar da tashin nasu tare suke. Shine iza ɗin ta zo ta yi mana wannan bayani. Yansiluna ila rabbihim ay yakhrujuna bi sur'atin. Ana yin wannan busar za su fito da sauri, kowa put ya fito da gaggawa. To babban abin matsala guda ɗaya ce, ba a ce za su tashi zuwa fagen kiyama ba, ko za su tashi zuwa wani maukifi ba. Ila rabbihim, Allah ne ke jiran su. Kowa ya tashi zuwa ga Allah zai tashi. Ba ta ce ilal hisabi ko ilal mawqifi ba ayar, a'a, ila rabbihim. Kowa ya tashi zai tashi ne kawai gaban Allah, ga Allah yana jiransa. Wannan tashin ya yake, wannan halin ya yake? Halin tashin ba shi ba ne, halin wanda ya tashi. Da ka tashi, ya ka tashi, da me ka tafi tukunna, sannan da me ka tashi? Ka san da abin da ka tafi ba da shi za ka tashi ba. Ka taɓa riƙe wani abu ne wanda ba naka ba, ba ka riƙe ba kuma a ce gashi nan. Me ka riƙa ka tafi da shi, in ka tashi gaban Allah ya za ka zama? Ya daga fa'idahum, ba wani fasin zamani, nufikha fi suri fa'idahum, an buɗe sakaho sai ga su take tak a gaban ubangijinsu suna tsaye. To Allah kyauta. Wannan duk abu ne da ya kamata mumini ya sa shi a ransa, ya sa shi a tunanin ya za a yi, kuma akwai yadda za a yi, tunda kana inda za ka yi. Allah ba mu dama. To.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Ƙalu, sai aka koma mana bayani akan kafiran da suke cewa mata hadha wa'adu in kuntum sadiqin, tashin alkiyama yaushe ne, in dai kun faɗa, in dai kun kasance masu gaskiya cewa za a tashe ta, yaushe ne? Qalu ya wailana, an tashe ta ba. Sun fito daga kabarbarinsu da wannan busar da aka yi, suna fitowa abinda suka ce ya wailana, ya kai can mu, ya halakan mu. Ba in a ƙa'ida ba haka ya kamata su ce ba. Wanda duk yawa ya gari inda bai san dama, bai san da shi ba ko bai imani da shi ba, kawai gari sai aka ina ne nan, ko ya aka zo nan, me yake faruwa? Amma duk ba su yi wannan ba. Ya wailana kawai, ya kai sai suka kira wailu, sai ka ce ita halaka, sai ka ce wata abu ce mai rai. To amma dama ya wailana din a nan inda ka ganta irin wannan, to dan tambihi take zuwa, domin ya in aka sa kira za a yi kira, kuma ana kiran wanda zai amsa ne. To in aka kira wanda bai zai amsa ba, ai ya zama tambihi kenan, tunda yanzu waila din ma ita kanta harafi ce, to kuma ya bata shiga harafi. In za a kira ai suna ake kira, ya wailana ko ya wailatana, duk waɗannan gaba ɗaya kira suke yi na cewa halaka da ke mutum ce da sai ki zo. Wato da suka tashi wai a ce an baje su sun halaka, sun ƙare a halaka ma gaba ɗaya, shikenan ya fi musu sauƙi. Tunda a wata ayar Allah yana cewa in sun ga an maida dabbobi turbaya sai su ce ya ƙulul kafiru ya laita ni kuntu turaba, ina ma ni ma na zama turbayar. To shine in sai ya kira wai halaka da za ta zo ta maida su babu. Ya wailana man ba asana min maqadina hada, sai suka biyo baya da tambaya, man ba asana, waye tashe mu, min marqadina, daga baccin mu da muke yi, hada. To aka ce shi mai tafsiri da ya ce marqadina sai ce eh, abin da yasa suka kira bacci kafiri, ashe yana jin daɗi a kabari har ya bacci ma kenan a wannan magana. To mai tafsiri sai ya ce a ai saboda tsakanin busa ta ɗaya da busa ta biyu za a bar mutane su huta, ko waɗanda ake azaba za a ɗage ta ya zama suna cikin hutu saboda su tashi su ga abin da za su gani babba wanda ya wuce wanda suke ciki. To kila wannan, amma ni ba wannan na fi tafiya a kai ba na maganar shi mai tafsirin, cewa da suka ce wa ya tashe mu min marƙadina, daga makwancin mu wannan wanda muke kama huta ko bacci, abin da ya jawo ana azabar a kabarin, Suna azabar saboda ai Allah ya tabbatar mana da cewa annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Sai ce wa yawma taqumu sa'atu, sai ranar da za a ƙabta shi alƙiyama, ran nan za a ci adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. To kenan suna cikin azabar, amma tashin da suka yi gaganiya da bala'in azaba da hargagin tashin ranar tashi, azabar da suka gani da ruri-ruri, sai wannan tafi waccan kamar bacci suke yi. Sai kamar da za su a mai da su, sai a mai da su inda suke, wannan kamar hutu ne akan azabar da suka hanga suna fuskanta. To shi yasa suke faɗa cewa waye tashe mu daga inda muke muna zama haka, kuma muka faɗo nan ma. An ce da yawa masu ƙurra'u suna ɗan tsayawa sakta a nan kaɗan, man ba a sana min marƙadina, sai a kaɗan tsaya kaɗan, sannan ka ce, sannan a ce haza ma wa'adar rahman. In ba haka ba sai haza ɗin ta shiga cikin jimlar baya, min marƙadina haza, wanda wasu sun tafi hakan su ma. A waye tashe mu daga wannan makwancin namu da muke kwance? Sai aka ce haza ma wa'adar rahmanu. Aka ce mala'iku sai su yi haza, wannan mawqifin, wannan matashin, wannan matsayin da kuka tashi akai shine abin da sarki ar-rahmanu yi alƙawarin kowa sai ya zo shi, wanda kuke musu ɗin nan. To wannan shine fagen da ar-rahmanu sarki. To ba a ce Allahu ba, ma wa'adahu Allahu ba, ba a ce shine wurin ko shine abin da Allahu yi alƙawari ba, sai aka ce ar-rahmanu yi alƙawari. To dan ka san cewa a rahamar Allah har a mahallin da ake zaton tsoro, to ita ce dai a wurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa Allah yana da rahama guda 100, amma tajallinsa na rahama guda ɗaya ya yi a duniya. Duk abin da kake jin rahama, rahama ta Allah da yake rahamta bayansa, da guda ɗaya ce, da guda ɗaya ce. Manzon Allah ya ke cewa da dabba da ba za ta iya taka ɗanta ba, in ta ɗaga haka ta ji kansa, wannan rahamar guda ɗayan ce a cikin ta take. Haka duk mai rahama, duk wanda yake cikin wata rahama, wannan rahama guda ɗaya ce. To ina 99? Manzo Allah ce sai ranar alkiyama duk gaba ɗaya 99 zai bayyana su. To shi yasa aka ce haza ma wa'adar rahmanu, a rannan zai yi tajalli na rahmanu din. Shi yasa ya laita kai can wanda dukkan girman wannan rahamar a ce bai same ta ba. Waye wannan? Shine kafiri. Allah kiyashe mu. Wa sadaqal mursalun, haƙiƙa manzanni sun yi gaskiya, in ji mala'iku. Manzanni da suke gaya muku za a tashi, aka ce kuma wannan wasu sadaqal mursaluna maganar su waɗanda aka taɗi ne da suka tashi, aka ce, suka ce wani wuri ne, ya aka yi nan, waye tashe mu? Aka ce a ai nan ne inda Allah ar-Rahmanu ya alƙawarin za a tashi gaba ɗaya. Sai suka ce lalle manzanni sun yi gaskiya, wasu sadaqal manzanni sun gaskiya, sun gaya mana ko hakan ne. To me amfanin faɗin sun yi gaskiya tunda a can kuma kun ce ba gaskiya kuke ba? Eh, to shine to.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
In kanat illa sayhatan wahidatan, ba ta kasance ba tashin alkiyama ko mutuwar tasu ko tashin nasu gaba ɗaya, illa sayhatan wahidatan la saniya laha, busa ce ɗaya za mu yi, duk wani wanda yake cikin ƙasa ko yake wajen ƙasa, in dai mutum ne shi ko duk wata halitta ma dai, wannan busar da guda ɗaya ya ji ta, ba za a maimaita ba a ce ayatu akwai wanda ba su ji ba. A Allah ce wahida, guda ɗaya ce tak ta khuzuhu sayatan wahidatan, guda ɗaya ce, fa idahum jami'un ladaina mudaruna, sai gashi hum bayi jami'un, da wanda ya bi da wanda bai bi ba, da annabi da kowa, muhdaruna, suna aban an halarto mana da su, ba hadiruna ba, aka ce muhdaruna. Eh, hadiru daban, muhdaru daban. Wanda ya taka da kansa tinkis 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 ya je waje sunansa hadiru, wanda aka tasa ƙeyarsa sai ya je sunansa muhdaru. To kowa zai zama an halartar da shi a wannan wurin, ba wanda ba za a kawo shi ba.
Ma'aikatan Allah zai sun kawo bayi. Ko a ina kake, ka nitse, kashinka ya ɓargo, ya lalace ne, muhudaru, sai an taso ƙiyarka, sai an kawo ka wallahi. Mafi haɗarin lokaci abu kuma shine in an kawo ka, ina za a kai ka a gaban Allah. Shi yasa wanda yake so wannan tsayuwar ta gaban Allah ta zama masa mai sauƙi, to ya tsaya a gabansa tun anan. Eh, mai son tsayuwa gaban Allah ta zama masa mai sauƙi, tsaya a nan. Ta yaya za ka tsaya a nan? Shine abin da duk ya kamata wanda inda a ce yanzu nan ne za a ce a tashe ka, ka tsaya a gabansa, wani hali za ka kasance? To zama cikin wannan halin yanzu. To an tashin ma hakan za ka tashi. Kan gane? Zama cikin wannan halin yanzu. Yanzu duk ɗan adam in dai mumini ne mai ƙoƙari, ka san akwai mumini zalla, akwai mumini mai ƙoƙari. Eh, akwai wanda shi ya yi imani da Allah, duk abin da za a faɗa shi sadaqallahu azim, amma aikinsa ba na sadaqallahu azim ɗin ba ne. To mumini mai ƙoƙari shi kansa wannan ɗin, za ka ji wani lokaci idan kai aikin ɗa'a, ka bi Allah yanda yake so, sai ka ji da a ce wani abu zai tambaye ka cewa yaya yanzu da za ka bayyana a can, sai zuciyarka ta ce lafiya lau. Wallahi za ka ji ba tsoron, wallahi za ka ji kana ƙaunar ma da za a tafin a wannan lokacin, kai ka san abu ne mai kyau, za ka haɗu da abin da zai faranta maka rai. To wata rana kuma fa, wata ran wannan tambayar za ta iya gangaro maka a ranka, to yanzu fa yau da za a tafi. To ita ka san zuciya yadda take, ba ta ha'inta mai ita. Kowa ai zai so zuciyar ta bashi ansa cewa a lafiya lau ɗin ko. To wallahi in ba lafiya ba za ta ce ma oh ba lafiya. An gane? Wannan wani ma'auni ne simple Allah ya sa shi a cikin zuciyar kowace bawa. Duk sanda kake jin alaƙarka da Allah lafiya lau, to lalle lafiya lau ɗin ce. Shi sa ita zuciyar ta ce lafiya lau ɗin. Idan kuma ba lafiyar da kawo ka ce ya nace a ina ba lafiya wallahi. Akwai wani sharu, Allah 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 ji kansa, ya rasu. Muka je aka gayyace mu wata makaranta, makaranta 'yan mata ce ko ta cikin ta waɗannan ne ta gari nan ce, za a yi wa'azi. To aka je aka zo aka yi lacca, aka yi wa'azi. Shari'in shi ma yana cikin wanda ya tofa bakinsa ya yi wa'azi din. Shi kiran muka taso muka baro, sai ce malam, sai ce eh, ce ka san fa yanzu nan da za a ce mu zarce mu wuce haka, sai duka kawai, duka za mu sha, saboda ba su yi shigar da ya kamata ba. Sun zo an yi mumbari, sun zo ko wato babu tsari ne, a ce kuma a gaban malamai ake haka. To shi ne sharu ya ce wallahi da za a wuce yanzu duka kawai za mu ci malam. Ya ka gane ko? To saboda ai ya kamata a ce kawai mu tashi mu bar wurin ne.
Motar nan ba za a yi magana ba.
Eh?
Mota ne na magana mu komai ta.
To waye mai mota ne da Allah wanda take wannan ƙara? O cikin gida ne? To mu je.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Falyawma, Allah ya ce alyawma yau, la tuzlamu nafsun shay'an, ba a zaluntar rai da wani abu ko kaka yake, ko yaya yake. Idan a duniya kuna zalunci, babba mai ƙarfi ya zalunci ƙarami wanda bai da ƙarfi, mawadaci ya zalunci wanda bai da shi, saboda ba zai ce ma je kai yanda za ka yi. Ana wannan ba ko a kotu ko a wani abu, a ce duk inda za ka yi ƙara je ka kai, an cinye. Wallahi wannan irin kalmar, idan mutum ya san yadda Allah yake kallonsa, dan ba zai masa hisabi a sannan ba.
Da bai ji ya san ba abin kirki ya kai kansa. Ka ce an cinye, je ka yadda za ka yi, kana kallon akwai Ubangiji. Ai ba harkar imani ba ce wannan. To Allah ya ce al yawma, idan mun rufe abu a can a duniya, masu irin wannan kalmar sun yi sun sha. To al yawma, yau duk ba wannan, la tuzlamu nafsu shay'a, babu a zalunta bawa da kankanin abu. In ya shiga Musa ya fita, ba za a baka abin da ba naka ba, ba za a ƙara maka nauyi na zunubi wanda ba kai kai ba, kuma abin da kai na alheri sai ka gan shi. Babu zalunci da ƙanƙanin abu. Allah ya ce ba za a yi ba, la kabiratan tuzadu wala sagiratan tunqasu, duk babu wannan. Sai Allah ce illa ma kuntum ta'maluna, bai ce illa ma amiltum ba, sai ce illa ma kuntum ta'maluna, sai abin da kuka kasance. Hisabin mu zai bi ne ta me kai jiya, me kai yau, me kai gobe. Ta'maluna ai mudari aka kawo, ba amiltum ba. Duk abin da kai a shekarar ka nawa, 70 kai a rayuwa, 60 kai a rayuwa, to a kowane sakan me ya faru? To abin da kuka yi shine za mu yi muku sakamako a kai, mai kyau ko mara kyau, gaba ɗaya. Ba abin da za mu rage, ba wani abu. To amma in aka ce la tujzauna illa ma kuntum, ba za a yi muku sakamako ba sai abin da kuka aikata. To ina man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawan aiki ɗaya, lalle Allah ya ce yana da linkin ta 10. To ai wannan sauran taran ɗaya kai ai wannan taran ba abin da ka aikata ba ne. Nan kuma an ce ma tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, sai aka ce eh, wannan na cewa ba za a yi sakamako sai abin da bawa ya aikata a ɓangaren abin da ya shafi sayyi'a ne. A ɓangaren sayyi'a idan kai ɗaya, to Allah ba zai maka sakamakon biyu ba, ɗayan zai maka sakamakon. Haka ma mai gaskiya a ɓangaren gaskiya ya gaya mana. To amma a ɓangaren aikin ɗaya, idan kai ɗaya za a iya baka 10, wannan falala ce. Amma a ɓangaren sabo in kai ɗaya za ka ga ɗaya, in ka ga biyu za ga biyu. Amma kakkare na sakamakon ɗayan da aka ce maka ɗaya. In kai abu ɗaya wanda Allah zai danke ka ya maka sakamako ɗaya da shi, to ita danƙai ya ta kasan yadda take, to sai ka kiyaye ta kuwa. To.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Inna ashabal jannati, to kaji kuma Allah kenan, Qur'ani kenan. Yanzu nan kun ji ana maganar abubuwan da ya shafi hisabi, an tashi gaban Allah an tsaya, yana magana kuma hukunci da zai na adalci, zai yi abin da duk ka gani naka ne kai ka yi. To sai ya faɗo cewa kamar kun ga da farko sai ha muka yi magana, aka yi magana busa ta a mutu, ba da ita muka fara ba, sai kuma aka biyo ba da busa ta a tashi. To da aka tashi me ya faru? Sai ake faɗa fagen tashin alƙiyamar yanda bayi za su kasance. Kowa dai ya zo tukun, mun ji in kullum illa jami'ul ladina muhdaruna, kowa ya zo. To da kowa ya zo me ya faru? To shine a ayar baya take magana cewa lallai da aka zo kowa za a ce masa to kowa ya kintsa ya duba abin da ya gani ba na wani ba ne, nasa ne. To duk an gama wannan hisabi kenan. To yanzu kowa zai tafi gidansa. An gama a nan kamar hisabi an gama, kowa zai tafi gidansa. Wanda yake na Allah, wanda yake mai kaza mai kaza, wanda ya bi daidai a duniya, yanzu gidansu za mu fara zuwa gidan mu kai insha Allah. To daga nan kuma za a fito a shiga ɗaya gidan. Sai aka fara cewa inna ashabal jannati yawma, lallai ashabul jannati, ya za a fasara shi? Ka san dai ba ce aka inna ahlal jannati ba. Yanzu kai da ka fara tafsiri, ashabul jannati ya za ka fasara shi? Eh? Malizumta aljanna. Eh, wato lafazin Qur'ani yana da abu fa, wani abu baya iya zama kan wani abu. Yanzu inna ahlal jannati yayi ko lafuzza irin waɗannan wanda za ta nuna kawai 'yan aljanna, to yayi. Amma me yasa Allah ya zaɓo ashabu ya sa a wurin? To wani abu ne daban.
Tun a nan ya zama wani saƙo ake baka. Ita kalmar sahibu ba ta zuwa sai wanda in ya lizimi abu ba zai bar shi ba. Wannan shi ne ƙa'idar ko a duniya ma, a wuri ɗaya ne wannan ƙa'idar ta faɗi, a wuri ɗaya. Amma wannan tana nan, wannan ƙa'idar cewa duk wanda aka cewa sahibu, to an daɗe ana ganin ka da shi, ba rana ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, shekara ɗaya ba biyu ba, shi ne ake cewa sahibi. Shi sai ake cewa mace sahiba, kullum ana tare. To amma a wuri ɗaya wannan ƙa'idar babu ita, ta tashi akan sahabban manzan Allah. Sahabban manzan Allah su ma ashabu ake ce musu, amma ƙa'ida ta tabbata cewa duk wanda ya ga annabi, annabi ya gan shi, ko yana jinjiri ne, so ɗaya tak, sunansa sahabi. To ya kaga wannan ƙa'ida ta tashi go. To a nan an ce ashabul jannati, tun a nan su 'yan aljanna su san in sun shiga ba fita, 'yan abokanta ne, an haɗu ba rabuwa. Al-yawma, a wannan yinin, hum fi shugulin fakihun, su suna cikin shugul. Wane ne shugul? Menene shugulu? Shugulu a duniya, wato baka je shi kai wannan na shagala, ko kuma ai mashiguli ne shi yasa ban ji ka ba. Aiki bugawa na a buga nan ba wani shine mashiguli ba. To ɗan aljanna suna cikin shugulu, ba irin wannan ba. Shugulu suna cikin abin da ya shagaltar da su na jin daɗi, ba na aiki ba, ba irin naka na nan ba. In na je ofis wallahi ko zama ba na iya yi, na shagala. To ba irin wannan ba. Fi shugulin, suna cikin shagala da tafiya, hankalinsu ya tafi a cikin jin daɗi. Fakihuna, suna mutalazzizuna, shine fakihuna, suna jin daɗi. Dan aljanna in ya tsaya jin daɗi yake, in ya zauna kuma sai ya ji jin daɗi, in ya kwanta kuma haka, da ya sake tashi tsaya sai ji ai tsayuwar ta fi daɗi. Shine fakihuna mutalazzizuna bi kulli shay'in, duk abin da suka yi cikin jin daɗi suke. Dan aljanna kenan. Sai ka ji kai ta jin daɗi, ana ta abin nan. To amma babban shuguli na 'yan aljanna shine liyafa da Allah zai shirya musu, ikramun lahi lahu, girmamawa Allah gare su. Sun faɗo babban fada, su ga tagomashi na girma, can mala'iku na sannu da zuwa, can idan suna ta harare harare, yana kalle kalle. To wannan shi ne zai shagaltar da su. Duk abin da za su kai idan su zai su ga kamar ba su ɗauke idan su ba. Can kuma to ka san yanzu Allah na tuba, ana cewa irin mutanenmu na can sun zo birni. Ka gani ai ba dama. Imamu Yahaya yake cewa labari ya isan min, ya ibn Zuratul Razi, ibn Zuratul Razi kai ko in ban sha'afa ba, shine yake cewa za a bawa da aka ce fi shugulin, sai ce a shi shugulin din na ai wajen iyali ake magana. Sun shagala can wajen iyalinsu. Ya ce za a bawa mutum ƙarfin matashi gwarzo mutum 100 ɗan aljanna. To shi ne. To amma akwai shugulin duk da ya fi wannan duka, da wani abinci da abin tabawa da abin sha gaba ɗaya. Wani shuguli ne ya fi zama shagali a aljanna? Shine kallon Allah, Allah ya kalle ka, ka kalle shi. Kuma a cikin kallon akwai ihsasi, akwai jin cewa na yarda da kai, jin daɗin. Ga wani shagalin kuma yanzu kai yanda Allah bai yi ba kuma ya ce ba zai yi wani bawa wanda yake so fiye da Annabi Muhammadu ba. Bai ishe ka shagali ka je ka kalli gashi Allah ga Annabi Muhammadu ba, ya ake zaune?
Ga Habibu ga Mahabubu, subhanallah. Eh, to kaji, to fi shugulin faki huna da yadda mara ka zo a tafi zai.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Hum, su ‘yan aljanna, wa azwajuhum, ay ma azwajihim, su da matayensu. Tunda an ce fi shugulin a can, kaga mai wancan magana da ya ce za a ba ɗan aljanna ƙarfin mutum 100, wannan aya ya hango cewa fi shugulin fakihuna hum wa azwajuhum. An gane, suna cikin aljanna suna jin daɗi su da matayensu. To matayen wa'anne na hurul ain waɗannan aljanna, ko waɗanda aka taho da su daga duniya ko? To shine aka ce ai ko su ɗin ko waɗannan ɗin duk gaba ɗaya lafiya lau, in dai ba wani dattijo ba da aka fassara wannan ayar a wani wuri, dattijo ne, sai aga kawai ya sun koyar da kai shuru, sai boki sai ya tambaya sai ya ce me? Sai ce ai wani duk ashe ƙoƙarin nan duk da ake ta yi, ina ganin idan Allah ya sa an mutu, to yana da mata wata masifaffiya, ita ma dattijuwa ce. Eh, dattijo ce, amma tun da ya taso suke aure yake cikin masifar ta, ba yanda zai iya motsa, yana ganin duk da ɗaya ya mutu an rabu. Sai aka ce hum wa azwajuhum, da su da mata su za a tashe su. Yace inna lillahi, wacce ba da rabu da ni ba ke. To kaga shi sai hango bala'i kawai zai bi shi har aljanna. To shine, to ala ayi halin dai a nan lallai a waɗansu ayoyi Allah yana gaya mana cewa duk waɗanda matayensu suka bi su a cikin ibada, muminai ne, suna tare da su a cikin imani, in sun mutu za su tashi da waɗannan matayen nasu, kuma a ƙara musu da na aljanna. Ya za a yi haɗin ne dai Allahu a'lamu. Yawwa, kawai shi ne. To shi ne tunda aya da Allah yake cewa wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatun bi imanin, sai ce ne za mu tura musu matayensu waɗannan. Kuma ga alama, wannan alama ce, ga alama sai mutum ya fi jin daɗin tarayyarsa da matarsa ta duniya akan waccan. Na farko dai kai ka san wannan ɗin sabon ƙila za a yi maka, ba ita ce ta bawa ba wanda ka sani ba. Eh, saboda haka sabuwar ƙila za a yi yadda wataƙila sai ta fi hur la'in ɗin ma. To wannan kenan. To bayan wannan, ai ita hurul ain ba ku yi rayuwa da ita a duniya ba, ba ta san yadda abubuwa suka gudana a duniya wanda kake son tattaunawa da abokin zaman da kuka yi wannan abun ba. Ita ku ta duniya ba za ku tattauna abubuwa masu daɗi. Kuma wannan ya nuna ko a rayuwa ta duniya yanzu a nan kuka yi tafiya can wani wuri, sai ka ga wani baƙin mutum, kana zaton wani ɗan Sudan ne ko ɗan waye, sai ce malam barka dai, sai ka ce ah barka dai, sai ya zo ɗan ina ne kai, sai ya ce ai ɗan Kano ne. Ah, wace unguwa? Sai labari ya tashi, ka samu abokin hira. Ya fi a ce baka san kowa ba, ko wanda ka sani bai san inda kake ba kai. To duk wanda ka san inda yake, ya san inda kake, kuka yi gwagwarmaya aka taso, in aka haɗu akwai jin daɗi. Shi yasa Allah ya haɗa mu da matanmu ne, ba irin na wannan mata ba, ba irin na wannan mutum ba. Mu muna fata Allah turo ya turo mana tashi mu tashi tare da matanmu insha Allah. Wa mu azwajuhum fi zilalin, sai Allah ya ce fi zilalin, suna cikin inuwoyi. Kaifa inuwa duk inda aka same ta kamar akwai rana, amma a rayuwar duniya. A aljanna kuma Allah ya ce babu rana, babu duk waɗannan abubuwan babu, la tarawna fiha shamsan wala zamharira. To an ce kuma akwai inuwa, to inuwa ta mece ce? Inuwa ce ta hasken al'arshi.
Haske ba shi ke ba da inuwa ba? Ranar ba haske bace shi za ta ba da inuwa? To a can ba rana bace za ta ba 'yan aljanna inuwa, hasken al'arshi ne mai ƙanshi mai daɗi wanda yake wani iri, ba irin wanda ka sani a haske ba kawai. Wannan shi zai ba da wannan inuwa. Fi zilalin, to suna cikin wannan inuwar, alal ara'iki muttaki'una, suna cikin sura ta kamala, suna kan ara'ik, wasu irin gadaje, kujeru masu kamar gado, su ne ara'ik, suna kansu. Kai kakka tambayi ƙaƙa laushi da lamshi da taushi na irin wannan kujerar. Taushi in yi yawa ba yi da kyau fa, ya yi lumuyi ba ya kai ƙasa ba. In kuma abu da taushi bai da kyau, to na aljanna moderate ne, yadda ake so ya zama haka ya zama. Kuma a kan kujerar ko kan gadon muttaki'una, suna masu kishingida, ba a zaune suke kyan ba. Zama a kishingide shine zaman yan hutu. To yan aljanna suna zaman yan hutu, muttaki'una, suna masu kishingida haka. Kai, kishingidan nan za ta daɗi kuwa. Allah kai mu. To.
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
To a kishingida ba a cin komai. Allah ya ce a lahum fiha fakihatun, suna da fakihatun. Sai aka fara gabatar da lahum din akan fakihatun din. Me yasa? Saboda a duniya jin daɗin duniya kakan ji daɗi da abin da ba naka ba, amma ka ji daɗi da shi ko kayan wani ba sai ka shiga cikinsa kai ta wadaƙa ba, ba naka ba ne kuma. To sai aka fara cewa lahu dan aljanna duk abin da zai taɓa ba na waninsa ba ne, nasa ne. Lahum fiha fakihatun, suna da fakiha, ba a ce lahum fiha da'amun ba. Ko ku gano wannan ba? Ba abinci aka ce suna da shi ba, abincin larura ce malam, abincin larura ce take sa a ci shi. In ka ƙoshi kana ƙara, kana ƙara, ashe da ba cin larura ce ta sa ka ci. Inda jin daɗi ne sai a ƙara jin daɗin ka ta ƙarawa, amma ba zai yiwu ba saboda larura ce ta sa, kuma ka toshe larurar. Yunwa larura ce, ba larura ba ce? To in ka ƙoshi ka toshe larurar kenan. To aljanna ba yunwa. To duk abin da za a ce aljanna fakiha ne, shi ko fakiha kayan marmari kenan. Shi kayan marmari ai ba abinci ba ne. To suna da kayan marmari, duk abincin aljanna sunansa kenan fakiha. Ba wai zaka ce akwai wani shinkafa da miya da shi wannan ɓangaren abinci nan kuma ana magana kayan marmarin ba ne. A'a, wannan ita ce shinkafa da miyar tasu. Ma'ana duk kayan aljanna a marmarci ake ci, dan marmari ake ci, ba dan wata buƙata ba. La hajata ilayhi, babu. Lahum fiha fakihatun. To abin da yafi wannan sai aka ce walahum ma yadda'un, walahum ma yadda'una, suna da abin da ma ismu mausulin ce yufidul umuma la hajara. Suna da ma yadda'una duk Allah kuma da yake maganar duk abin da suke so suna za a ba su. Lahum ma yadda'una, lahum fiha fakihatu, yanda aka ce lahum a can nan ma haka aka sake cewa lahum. Suna da duk abin da suke so, duk abin da za su yi da'awa za su same shi akwai a wurin, ko meye shi ma. Saboda haka in kana ma da list, ka yi list ka tafi da abinka, tun da duk abin da kake so, ko me kake so. Shi akwai wani dan ina ne, dan Ethiopia ne, wani musulmi ne shi ba tun da ya taso gidansu shi bal yake so kawai a duniya, ba abin da yake so sai shi ne yake tambaya wani malami a Misira, wani dokta abokina, ya ce to aka makalla wata tambaya zan yi, amma da Allah kar a ce ne ya sabo. Ya ce ayi shi don Allah yanzu tunda an ce lahum ma yadda nan za a iya haɗa mun tim a aljanna. Shi haɗa masa tim ɗin yan bal kawai 11 ɗaya kawai, tunda ma yadda una aka ce duk, to shi kawai yana son ko a can shi yana son ta.
To.
سلام قولا من رب رحيم.
To, salam, wannan shin mubtada ne da aka shafa labarinsa, ko kuwa shine mubtadan, ko labari ne? Wannan ne mubtadan. Salamun, Allah ya ce aminci ne. Wato bayan an gama lahum lahum lahum, to shi wannan ba a kara masa wani lahum ba, ba a ce lahum salamun ba, sai aka ce salamun, ga aminci nan. To aminci daga wa? Zai iya yiwa wani ya ce maka salamu alaikum, aminci daga gare shi kenan zuwa gare ka, ko kuma wani ya ce kaza, haka dai. To wannan shi salamun din, sai Allah ce ƙaulan, masdari ne da aka yi nasab, aka nasabce shi a matsayin mafa'ulul mutlaq ko kuma hali. Ƙaulan, wannan salam din ba da kowa take ba, ƙaulan faɗi ne daga wa? Min rabbir rahim. Faɗi ne ba daga kowa ba, ba kuma tafinta, ba mala'ika ne yake magana ba, shine ce min rabbi ba. Wani lokaci mala'iku na isarwa da bayi saƙo ko? To wannan sai ya ce ni ne nake magana. Ya tabbata a hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bainama ahlul jannati yatana'amuna, tsakanin 'yan aljanna suna cikin jin daɗi, zuwa can sai su ga wani haske daga sama ya shigo cikin inda suke farfajiyarsu, ya lulluɓe wurin, wani irin haske, sai hankalinsu da idansu ya tafi zuwa kallon hasken haka sama. Suna cikin haka sai su ji Allah ya ce salam, ni ne. Salamun ya ahlul janna, ina muku sallama ya yan aljanna. Fayanzuruna ilaihi wa fayanzuru ilaihi wa yanzuruna ilaihi, su kalli Allah ya kalle su. Wannan jin daɗi ai ya yake. To wannan shine saka salam, sallama ce daga wa? Ƙaulan, magana ce wannan kai tsaye direct min rabbin, daga Ubangiji. Sai ya ce rabbu, bai ce minan lahi ba, sai ya ɗauko sunansa na rabbu a wurin ya ajiye saboda ma'ana da take ciki. Allahu akbar. Rabbu shine mun faɗe, mun fassara ta ba, shine wanda ubangijin da ya kula da kai tun kana ciki, ka fito bai fasa kula da kai ba, ya ci gaba da kula da kai, ka shiga lahira barzahu. Da duk wanda ake gaya wannan ya sha ni'ima, ya ci ya sha a barzahu, bai fasa kula da kai ba, kuma ka tashi a nan bai fasa kula da kai ba. To zai ce rabbu, wannan ubangijin da a duniya ya maka, ya maka, ya maka, to yau ma shi ne dai. Shi sa sunansa rabbu, ubangiji mai ni'imtawa a duniya. To nan ma wannan ni'imar daga rabbu ne, magana ce daga rabbu, ubangijin nan naka mai ni'imta ka yana tuna maka. Arrahimi, mai jin kai. Kai ka san ba dan jin kansa ba da baka zo nan ba, don kai ka san kowa ya kai dan adam, kowa san kansa, in ba da rahamaniya da jin kan Allah ba, ba zai je ba inda ya je. To sai ya ce min rabbir rahim. Yanzu wannan a ce magana ce kadai, a ce a waya ma yanzu a ce Tinubu ne, ka aje waya ka can tana ƙirga can ba ta kai, Tinubu ne yake waya. Yaya mutum zai a guje? To bare malikin muluki ne shi ke maka magana nan. Ai ba dan Allah ya yi ba mutuwa a aljanna ba. Ai wannan maganar da Allah zai yi da bayi gashi gasu, ai daɗinta zai kashe su wallahi. A za a tafi. Salam qawlan min rabbir rahim. To daga nan za a shiga can ɓangaren.
Za a shiga ɓangaren 'yan wuta kuma. To ai haɗa a ƙare mana, ba shi kenan ba. A Allah kuwa, at-targhib wa tarhib, at-tarhib wa targhib. Nan an yi targhibi, ba sai ai tarhibi ba. Ku ji yadda za a yi da waɗancan kuma. To shi kenan, Allah kai mu lafiya. Alhamdulillah. Tare lazim.